Watan Yuni na shekarar 2025 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Sunana Nura Haruna Mudi. Man fetur na ƙasa NNPC Limited ya ƙara farashin litar fetur daga wato zuwa naira daga naira 910 zuwa naira 905 a birnin tarayya Abuja. Haka kuma kamfanin ya sauya farashin litar fetur daga naira 870 zuwa naira 915 a wasu sassa na cikin gidajen sayar da man fetur a jihar Lagos. A cewar rahotanni, gidajen manyan NNPC da ke unguwar Kuba Abuja ya sauya litar zuwa naira 940 ga tsohon farashin naira 910. Wannan ƙarin farashi da ya biyo bayan yunkurin ƙara farashin fetur ɗin daga matakin depo-depo zuwa naira 180 a kowace lita. To anan kuwa an shiga rudani a gadar Lado da ke kan titin zuwa Zaria a Kano da tsakar ranar yau Litinin bayan wani matashi shekara 19 mai suna Ibrahim Abubakar Adamawa ya hau kan wani babban karfen allon tallace-tallace da ke ake zargin ya yunkurin kashe kansa. Wannan al'amari da mai ban mamaki ya jawo taruwar jama'a da dama cikin gaggawa, wanda ya haddasa cunkoso mai tsanani a yankin mai yawan zirga-zirgar jama'a. Sai dai kuma da yake karin haske ga Arewa Rediyo, mai magana da yawun hukumar kashe gobara ta jihar Kano, Saminu Yusuf Abdullahi, ya tabbatar wa Arewa Rediyon cewar an ceto matashin bayan wani sanannen mai amfani da TikTok ya jawo hankalinsa tare da roƙonsa ya sauko daga kan turken.
Da ranar yau wani matashi mai suna Ibrahim Abubakar Adamawa, ɗan kimanin shekara 19, wanda ya hau kan ƙarfen billboard da ke kan wurin gadar Lado, kuma ya nuna shi ba zai sauko ba bisa wata buƙata tasa, kamar yanda yake gaya wa shi jami'inmu da ya je ciro shi, yana maganar sai an kawo masa Abdul ɗan TikTok, wanda kuma kamar yadda suka tabbatar mana cewar sai da aka nemo shi Abdul ɗan TikTok ɗin zo ya gana da shi kafin da jami'anmu suka sauko da shi, wanda kuma bayan an sauko da shi aka tafi da shi zuwa headquarter 'yan sanda da ke Bompai, wanda a can ne aka yi wa DPO Zaria Road handing over na shi wannan matashi.
To a wani ɓangare na bikin ranar yaƙi da cutar amosanin jini ta duniya a bana, wata ƙungiya mai zaman kanta mai suna Aaron Foundation ta yi kira ga dukkanin gwamnatoci a Najeriya da su wajabta gwajin jini kafin aure ba tare da la'akari da bambancin addini, al'ada ko kuma yanki ba. Babban darakta na gidauniyar ta Aaron, Musa Linus Imo, yayin wani taron bayar da shawarwari da kuma gwajin jini kyauta ga mutane 100 a kwalejin fasaha ta jihar Kano a ƙarshen mako, ya jaddada tantance nau'in jini kafin yin aure domin hana yaɗuwar cutar sikila, wanda ya bayyana a matsayin barazana ga al'umma mai zuwa. Mr. Linus dai ya kuma buƙaci matasa da su haƙura da batun yin aure idan har suka yi gwajin kafin aure kuma gwajin ya nuna cewar ba su dace da juna ba, domin magance ci gaba da yaɗuwar cutar ta hanyar auratayya, kamar yadda wato ya yi ƙarin haske ta bakin Esther Alex wadda ta magana cikin harshen Hausa.
Don muna so mutane su san genotype ɗinsu don a matsayin da suke yanzu, matsayin zaɓen miji da mata, kasu haifa yaran da suka zo da sickle cell disease. Muna wa mutane, wasu mutane magana akan sickle cell, sai su zata wai abin bai da mahimmanci, in sun samu wanda za su aura kawai za su aure shi ko ita. Ba iyakan yaran ba ciwon da za su samu, iyayen ma za su samu kashe kuɗin da za su yi a sickle cell patient din nasu wurin magani, wurin asibiti da sauransu.
Gangamin wayar da kan da kuma gwaji kyauta na jini kenan ya samu goyon bayan babban daraktan shirye-shirye na gidajen rediyon Cool FM Wazobia da kuma nan Arewa Radio, Prince Aboki, wanda ya halarci taron. A nan kuwa kamfanin Team Nigeria Limited ya bayyana cewa za a kammala aikin gina tashar jirgin ƙasa ta Kano a watan Yuni na shekarar 2026.
Wakilinmu Victor Kiristofa ya ziyarci tashar Zawaciki da ke karamar hukumar Kumbotso a Kano, inda injiniyan kamfanin Sharif Yusuf ya bayyana cewa ana dab da kammala aikin, domin ko yanzu yana matakin kammalawa. Da yake nasa jawabin, sayan dada na kamfanin Team Nigeria Limited ya bayyana cewa an samar da sabuwar tashar ne domin ɗaukar matafiya har guda 1,000 lokaci guda. Ana sa ran tashar jirgin ƙasan a Kano dai za ta taka muhimmiyar rawa wajen tallafawa harkokin kasuwanci a ciki da kuma wajen jihar ta Kano. A nan kuwa, rundunar 'yan sanda a jihohin Kwara, Kano, Gombe sun yi nasarar kama waɗansu da ake zargi da ɓarnata kayayyaki da suka shafi hanyoyin jiragen ƙasa. Shugaban hukumar kula da sufurin jiragen ƙasa ta Najeriya, Dr. Kayode Opeifa, ya bayyana kayayyakin da aka lalata. Ofaifan dai ya jaddada ƙudurin kamfanin na kare kadarorin layin dogo. Shugaban ya kuma ƙara da cewa rundunar 'yan sanda a jihar Kano ta kama waɗansu mutum huɗu ranar 15 ga watan Yuni da muke ciki, biyo bayan wani rahoto na lalata layin dogo a garin Zakirai da ke ƙaramar hukumar Gabasawa. A cewarsa dai an gurfanar da mutanen guda huɗu a gaban kotu, kuma sun amsa laifin da ake tuhumar su, sannan kotun ta yanke musu hukunci. Ofishin jakadancin Amurka a Najeriya ya shawarci 'yan ƙasar Amurkan akan su guji yin wata tafiya mara matuƙar muhimmanci ko buƙatar zuwa sansanin soja a wuraren da kuma wuraren gwamnati a can birnin tarayya Abuja, sakamakon ƙarin matakan tsaro a duniya. Sanarwar dai da aka fitar a yau Litinin ta haramtawa ma'aikatan jakadancin da iyalansu zuwa sansanonin sojoji ko kuma waɗansu cibiyoyin gwamnati da ke birnin tarayya Abuja, sai dai idan akwai buƙatar tafiyar kuma tana da alaƙa da ayyukansu. Wannan gargaɗi dai na da nasaba da halin da ake ciki a duniya wanda suka jawo ƙara tsauraran matakai na tsaro da kuma yadda ake da kuma buƙatar duba mu'amalarsu da suke gudanarwa. Ofishin jakadancin ya kuma shawarci mutanen akan su guji tarukan jama'a masu yawa, su kuma kasance cikin sauya salo wajen tafiyar da harkokinsu yin fita na gaggawa da ake samarwa a waɗansu gine-gine masu muhimmanci. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, ya bayyana yunwa da fatara a matsayin abubuwan da suke asasa matsalolin rashin tsaro a faɗin Najeriya, inda ya jaddada cewar magance su na da muhimmanci wajen samun zaman lafiya mai ɗorewa. Ribaɗan ya bayyana hakan ne a yau Litinin a wajen taron ƙara wa juna sani kan harkokin tsaro da ƙungiyar tsaffin ɗalibai ta kwalejin tsaro ta ƙasa ta shirya a can birnin tarayya Abuja. Ribaɗan, wanda ya samu wakilcin daraktan harkokin tsaro a ofishin hukuma, wato a ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, Manjo Janar Peter Mala, ya bayyana cewar gwamnatin tarayya ta ba da fifiko wajen ganin sauye-sauyen ayyukan noma da shirye-shiryen sake saka hannun jari ga bunƙasa rayuwar jama'a da kuma harkokin tsaro sun inganta. A cewarsa dai, tallafawa shirye-shiryen samar da abinci da kuma inganta abin doka da oda, har ma da samar da ababen more rayuwa domin bunƙasa fannin noma, za su ci gaba da kasancewa kan gaba. Ƙungiyar kare haƙƙin musulmi ta MURIC ta yi Allah wadai da kashe-kashen da aka fuskanta a jihar Filato. A ranar Juma'a da ta gabata ne waɗansu da ake zargin matasan ƙauyen Mangune suka yi wa wata motar bas ɗauke da matafiya 28, galibinsu wato daga can jihar Kaduna, wanda aka tabbatar da cewar an kashe mutane takwas daga cikinsu, shida kuma sun samu raunuka daban-daban, yayin da waɗansu guda huɗu kuma ba san inda suke ba. A cikin wata sanarwa da ta fitar a yau Litinin, ƙungiyar ta Allah wadai da harin, ta kuma yi kira ga gwamnati akan ta tabbatar da ganin ta ɗauki matakan da suka kamata, ta ba fito ta ba da haƙuri tare kuma da biyan diya. Sanarwar ta samu sa hannun babban darakta na ƙungiyar mai zaman kanta, Farfesa Ishaq Akintola. Wata ƙungiyar al'adu da kuma ci gaban al'umma mai suna Alago Ekweyi da ke can jihar Nasarawa ta buƙaci shugaban ƙasa Bola Tinubu akan ya umarci hukumar kula da kan iyakoki ta ƙasa akan ta duba iyakokin da ke tsakanin jihohin Benue da kuma Nasarawa. Wannan buƙata da na ƙunshi ne a cikin wata sanarwa da shugaban ƙungiyar Muhammad Oshafu da sakataren yaɗa labarai Hassan Ozegwa ya sanya wa hannu. Ƙungiyar ta bayyana cewar sake tantance iyakar zai taimaka wajen kawo ƙarshen hare-hare da kuma rikice-rikice da suke faruwa ba tare da yankewa ba a yankin.
Haka kuma ta musanta wata sanarwa da mai riƙon muƙamin Tiv, Farfesa James Ayatse, ya fitar. Farfesa Ayatsen dai yayin wata ganawa da shugaban ƙasa Bola Tinubu a makon da ya gabata ya ce mutanensa da ya bayyana a matsayin 'yan asalin jihar Nasarawa na fuskantar zalunci tare da karɓe gonakinsu da ƙarfin tsiya. Wata kotun majistiri da ke zamanta a Wuse can birnin tarayya Abuja ta yanke hukuncin tilasta wani matashi na shekara 24 mai suna Gabriel Peter tsabtace harabar kotun na tsawon awa 2 a lokacin wato saboda lalata wasu butulu na kan titi masu aiki da hasken rana guda huɗu. Mai shari'a Hafsat Amiru ita ce ta yanke hukuncin na wanda ya fara daga ƙarfe 2:30 na rana zuwa ƙarfe 4:30 na yammaci a yau Litinin. Rundunar 'yan sanda ce ta gurfanar da shi bisa zargin aikata laifin barnatarwa, wanda ya amsa cewar ya aikata laifin. Laifin da ya saba wa sashi na 327 na kundin aikata laifuka. Tun da fari mai gabatar da kara Simba Ibrahim ya faɗa wa kotun cewar an kama Peter yana lalata fitilun titi guda huɗu, kuma an samu waɗansu wayoyi na fitilun da ya yanke ranar 18 ga watan Yuni da muke ciki. Ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya bayyana cewa fiye da kilomita 150 na hanyoyi da aka samu nasarar ginawa tare da kaddamar da wasu daga cikin sababbin tarayya Abuja tun bayan da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya hau kan karagar mulki. Wike ya bayyana hakan ne a lokacin kaddamar da titin A1 zuwa Pai da kuma yankin Gwammani da ke karamar hukumar Kwale, inda ya bayyana cewa hakan ya nuna ɗimbin ƙoƙari na shugaban ƙasa Bola Tinubu na ganin an inganta ababen more rayuwa a faɗin ƙasar nan. Ministan ya bayyana cewa yawancin hanyoyin da aka gina suna cikin ƙauyuka ne, kuma hakan ya taimaka sosai wajen farfaɗo da harkokin noma da kasuwanci tare da inganta tsaro a yankunan karkara. Wani ɗan gwagwarmaya a kafafen sada zumunta Berry Darkman ya baiwa hukumar gudanarwa ta birnin tarayya Abuja wa'adin kwanaki 7 akan ta warware yajin aiki da malaman firamare ke fuskanta ko kuma ta fuskanci gagarumar zanga-zanga. Darkman ɗin ya bayyana hakan ne yayin wata zanga-zanga da ya jagoranta a ƙofar ofishin ministan Abuja, inda ya bayyana halin da ɗaliban makarantu ke ciki na gwamnati a matsayin abin takaici wanda suka shafe makonni 9 suna yajin aiki a cikin uniform dai na makaranta tare da waɗansu yaran da abin ya shafa. Ɗan gwagwarmaya ya koyar da su haruffa ta hanyar amfani da sunayen wasu manyan 'yan siyasa a ƙasar nan. Da yake mai da martani, sakataren sashen kula da ƙananan hukumomi Bitrus Garki ya amince da yajin aikin, amma kuma bai bayar da tabbataccen lokaci na warware wannan matsala ba. Yajin aikin na da nasaba da rikicin da ba a warware ba dangane da biyan sabon mafi ƙarancin albashin ma'aikata na naira 70,000, wanda ya haifar da durƙushewar zangon karatu na gabaki ɗaya a waɗansu makarantun firamare da ke birnin tarayyar na Abuja. Kwamitin gudanarwa na kwalejin kimiyya da fasaha a jihar Kogi da ke birnin Lokoja ya sallami ɗalibai guda 273 yayin da aka kori waɗansu guda shida saboda laifin magudin jarabawa. Mai magana da yawun kwalejin Oredo Omale ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da aka fitar yau Litinin, inda ya bayyana cewa hakan na daga cikin muhimman matakai na kwamitin wanda aka ɗauka domin tabbatar da ganin wato an samar da ci gaba a makarantar da kuma kakaɓe aikata laifukan jarabawa. Yayin taron sa karo na 120, kwamitin ya bayyana cewa waɗanda aka sallama sun fito ne daga sassa guda 20 na kwalejin da kwasa-kwasai guda 42. A wani ɓangaren kuwa, an kori ɗalibai guda shida bisa zarginsa da makudin jarabawa da sauran laifuka bayan rahoton kwamitin binciken laifukan jarabawa da Dr. Giras Ehimoni ke jagoranta. Daga cikinsu dai akwai Daniel Onoche Gabriel daga sashen gudanarwa da kasuwanci da kuma Yaro Abdullahi Innama daga sashen lissafi, inda aka kore su saboda laifin da ya saba wa sashi na 19 na ka'idojin ɗalibai na shekarar 2021 da aka sabunta. Jami'an tsaro na Amotekun sun kama waɗansu mutane guda 10 da ake zargi masu garkuwa da mutane ne a jihar Ogun, da suka haɗar da waɗanda suka yi garkuwa da kuma wato waɗanda suka yi garkuwa da mutane da waɗanda ake zargi da kashe shugaban jam'iyyar APC a jihar Ondo, Nelson Adepoyigi. Idan dai za a iya tunawa, An kashe shugaban ƙaramar hukumar, shugaban mazaɓar kenan, mazaɓa ta biyar a yankin Ose a jihar, bayan da waɗansu masu garkuwa da mutane suka karɓi kuɗin fansa daga iyalansa har naira miliyan 5. Da yake gabatar da waɗansu mutane guda 32 da ake zargi da aikata laifuka, kwamandan Amotekun a can jihar, Chief Adetunji Adeleye, ya bayyana a Akure cewa waɗanda aka kama an tabbatar da cewar su ne suka kashe wato jami'in jam'iyyar ta APC, kuma sun amsa laifinsu. Ya ƙara da cewar an kama su ne a dajin Oteo, wanda ya kasance a ƙaramar hukumar Wada ke kan titin Epele a Owo. Wasu 'yan bindiga sun sace dukkanin matafiya da ke cikin wata mota mallakin gwamnatin jihar Benue wadda aka fi sani da Benue Links a kan titin Ere da ke cikin ƙaramar hukumar Apoko. Ganawa dai sun bayyana cewar an tare motar ne da ƙarfe 6:30 na yammacin ranar Lahadi, inda aka fara yi wa waɗansu matafiya fashi kafin daga bisani kuma aka yi garkuwa da su, wanda aka tabbatar da cewa an kai su wani wuri da ba san ko ina ne ba. Da aka tuntube shi, jami'in hulɗa jama'a na kamfanin Benue Links mai suna Ihiya Johnson ya tabbatar da cewar motar kamfanin ce aka kai mata hari akan hanyarta ta komawa Makurdi daga Abeokuta da ke jihar Ogun. Haka zalika, mai magana da yawun rundunar 'yan sanda a jihar Benue, DSP Edeme Edet, ya tabbatar da faruwar al'amarin, yana mai bayyana cewar an ceto mutum guda ɗaya yayin da ake ci gaba da bin sawun sauran mutanen da aka yi garkuwa da su. Ana shan waɗannan labarai ne daga nan mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM. Za ma iya kallon labaran na ƙasa da ƙetare ta shafinmu na sada zumunta na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1. Sannan za a iya sauke manhajar mu ta Arewa Rediyo daga Play Store akan wayoyin salula domin ci gaba da sauraro daga ko'ina a faɗin duniya. To yanzu labaran za su tsallaka ƙasashen ƙetare. Abubuwan fashewa a birnin Doha na ƙasar Qatar. Kamfanonin dillancin labaru na Reuters da kuma AFP sun rawaito hakan, wanda kuma hakan ke zuwa bayan samun rahoton da ke nuna cewar Iran na shirin kaiwa sansanonin sojin Amurka da ke Qatar hare-hare da makamai masu linzami. Tun da farko dai an bayar da rahoton cewar ƙasar ta rufe sararin samaniyar ta na wucin gadi, inda ta bayyana cewa sansanonin dakarun sojin ƙasa na cikin shirin ko ta kwana. Al dai wani babban sansanin soji ne da ke wajen Doha, babban birnin ƙasar Qatar, wanda ya kasance babbar cibiyar rundunar sojojin saman Amurka da ke yankin Gabas ta Tsakiya. To a wani labarin kuwa, shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya bayyana aniyar sanda ta na ba da tallafi ga ƙasar Iran bayan har-haren da ƙasar Amurka da kuma Isra'ila suka kai wa ƙasar. Putin ya bayyana hakan ne a wani taro da ya da ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi a birnin Moscow a yau Litinin, inda